Haɗuwarsu har ya ba ma wannan aljani suna ashiku. Wannan duk kawai kawo mutane rudani ne da kuma ƙara sa musu tsoro, wanda shi kansa wannan tsoron zai iya haifar da wani abu na damuwa a rai, wanda shi ma karan kansa cuta ce. Yanzu kamar ita wannan da aka ce mata aljinnul ashiku ya kama ta, to ko da ba da gaske ba ne, ba wani ma aljani tare da ita, wannan shi'urin da za ta riƙa ji cewa akwai wani aljani tare da ita, to sai ya rikita ta, sai ya mai da ita mai aljanin, alhalin ba komai tare da ita, amma saboda ta riga ta rikita kanta, ta sa wa kanta wata aƙida, tana jin wani abu tare da ita, to duk wani abu da ta ji sai ta ci jinnul ashiku ne, ko ƙaiƙayi ta ji sai ta jinnul ashiku ne ke tsikarinta, duk wani motsi sai ta ce jinnul ashiku, saboda an riga an dasa mata a kwakwalwarta cewa akwai wani aljinnul ashiku ya kama ta. To kuma wannan shi'urin da take tare da shi kuma shi zai sa ta riƙa yin wasu abubuwa wanda shi kuma mijin tun yana haƙuri har ya kasa, tun yana jurewa har ya kasa. Ta riga ta yarda cewa akwai wani jinnul ashiku ya makale mata, ya kankane ta, saboda haka za ta dinga yin wasu abubuwa, in yi magana ta ce jinnul ashiku ne ya sa ta. To tun yana iya haƙuri da juriya, watakila har ya sa ya kasa haƙuri har ya ƙaurace mata. To amma maganar da ta yi, tambayar da ta yi na haƙƙinta a kansa, babu shakka in dai tana nan matarsa ce, to tana da haƙƙin mata akan mijinta, ko ba jinnul ashiki ba, ko wane ne yake tare da ita, tunda tana nan matarsa, kasancewarta da jinnul ashiku bai raba ta da mijinta ba, sai dai in shi ya ce ya sake ta. Idan dai ba shi ya sai ya sake ta ba, to tana nan da haƙƙoƙinta a kansa, kuma dolensa ne ya ci gaba da ba ta haƙƙinta a matsayinta na matarsa, sai dai idan ya ga ba zai iya ba, to yana iya rabuwa da ita. Amma ya riƙe ta, shi bai rabu da ita ba, shi kuma bai ba ta haƙƙinta na matarsa ba, to wannan akwai zalunci a ciki. Ya zalunce ta, shi ma ya zama wani jinnul ashiƙu ɗin shi ma na biyu. To saboda haka bai dace ya ci gaba da riƙe ta ba kuma yana cutar da ita. Ita kuma ya kamata ta cire wannan batun jinnul ashiƙu daga zuciyarta, ta ɗauka idan ba ta da lafiya ta nemi maganin rashin lafiyarta ta samu sauƙi, amma ta cire zancen wai jinnul ashiƙu ya riga ya aure ta ba zai sake ta ba. Wannan shi yake ƙara sa mata waɗannan abubuwa da za ta riƙa yi, kuma wannan shi zai kawo mata tangarɗa na zamantakewarta na aure, ko ma wa za ta aura. Maganar da ta yi na haƙƙi kuma, haƙƙinta yana nan akan mijinta, dole ne duka wani haƙƙin da mace take da shi akan mijinta dole ne mata, matuƙar dai ba ya haƙura ya sauwaƙe mata ba. Muna cikin muƙaddima ta wannan littafi. Malam yake cewa: wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahun jalla 'ani ash-shabih wan nadhir, wa ta'ala 'ani ash-sharik wan dhahir, wa taqaddasa an ta'til al-mulhidin kama tanazzaha an shabahi al-makhluqin, falaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yace: wa ashhadu an la ilaha illa Allah, ina kuma shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Ilahun jalla ani shabihi, shine abin bauta wanda ya girmama gabarin wanda yake mai kama da shi, wannan ziri ko wanda yake tamkarsa. Wa ta'ala ani shariki, ya ɗaukaka gabarin abokin tarayya, zahiri da mataimaki. Wata ƙaddasa, ya kuma tsarkaka, an ta'tilil mulhidina, daga wofintarwar masu ilhadi, kama tanazzaha an shabahil makhluqina, ya kuma kamar yadda ya tsarkaka daga kwatancen kamanceceniya da mahalukai. Falaisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya tamka da shi, wa huwa as-sami'ul basir, shi mai gani ne mai ji ne. Wannan yabo ne ga Allah subhanahu wata'ala.
Da Ibn al-Qayyim yake yi, wanda aka sani inda za a buɗe zance magana ana yi wa Allah godiya, ana yabansa, ana sifanta shi da sifofi na kamala, sifofi na ɗaukaka. Saboda haka yake cewa ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ya tabbatar baya kokonto cewa babu abun bauta da gaskiya illallah, sai Allah. Allah kaɗai shi ya cancanta a bautawa da gaskiya. Sannan ya ƙara ƙarfafa wannan ɗayantakar ta Allah da faɗarsa wahdahu, shi kaɗai. Sannan ya ƙara ƙarfafa ta da faɗarsa la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Idan aka ce la ilaha illallah, to an tabbatar da ɗayantakar Allah kuma an kore masa dukkan wani abokin tarayya. Amma duk da haka sai ya ƙarfafa wannan ma'anar da wasu abubuwa guda biyu. Na farko, ƙara fito da ɗayantakar Allah cikin kalmar wahdahu, shi kaɗai ne. Sannan ya kore masa abokin tarayya, wanda yake shi kaɗai daman ba shi da abokin tarayya, shi yasa ya zama shi kaɗai. Amma duk da haka sai ya ƙara cewa la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, ba wanda yake tarayya da shi a cikin sifofinsa ko a cikin sunayensa ko a cikin ayyukansa ko a cikin ibadarsa. Babu wanda yake tarayya da shi a ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Kamar yadda ya ce ƙul huwallahu ahad, ka ce shi ne Allah ɗaya tilo, babu na biyunsa. Allahu samad, Allah wanda ake nufarsa da buƙatu, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a kuma haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani ɗaya da yayi tamka da shi, babu wanda ɗaya da yake daidai da shi. Sannan sai ya ce ilahun, khabar ne na mubtada mahdhuf, ay huwa ilahun jalla 'an ash-shabihi wan nadhir. Jalla 'an ash-shabihi, ya girmama gabarin samun wanda zai yi kama da shi, wanda zai yi tamka da shi, ya yi kamanceceniya da shi a kowane abu nasa. Wanda zai ko wanda zai daidai da shi, da za a ce gashi shi ma kamar Allah subhanahu wata'ala yake. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Qul law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Saboda haka Allah shi kadai ne, da a ce akwai wasu alloli bayan Allah, labtaghaw ila dhil arshi sabila, to da sun nemi hanyar zuwa ga ma'abocin al'arshi, ko dai su nemi hanyar zuwa ga bautarsa su ma, da za su tabbata ba su ne allolin na gaskiya ba, su ma su nemi hanyar da za su bauta wa Allah, ya labtaghaw ila dhil arshi sabila, ko kuma su nemi hanyar zuwa su kara da shi domin ya zanto suke da ɗayantakar allantaka ɗin. To duk ba a samu wannan ba. To wannan shi yake nuna Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne. Kullu kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce a cikin sama ko a ƙasa akwai wasu ababen bauta bayan Allah, to da sama da ƙasa sun lalace, da ba za su tafi a bisa tsarin da ake ganin su a kansa ba, domin sama da ƙasa ba ta tsaya ba sai da bautar Allah subhanahu wataala shi kadai. To da a ce akwai wani ma da ake bautawa daidai da Allah, to da sama tsarin ta ya rushe, ƙasa ma da tsarin ta ya rushe, da ba za su tafi yadda ake ganin su a haka ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala jalla 'anil shabihi wan nadhiri wa ta'ala 'anil shariki wadh zahiri. Saboda haka Allah subhanahu wataala ba shi da wanda yake abokin tarayya, ba shi da kuma wanda yake az-zahir, mai mara masa baya, mai taimaka masa a cikin ayyukansa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasa da abubuwan da suke cikin su duka, kuma shi yake gudanar da su tun daga lokacin halittar su har zuwa lokacin da Allah zai naɗe ƙasa da abin da yake kanta ba tare da ya nemi taimakon kowa ba. Baya neman taimakon kowa wajen gudanar da sama da ƙasa. To shine yake cewa wa taqaddasa an ta'til al-mulhidin, ya tsarkaka daga wofintarwar masu ilhadi. Masu ilhadi su ne waɗanda suke fanɗarewa hanyar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar Ko dai su kore samuwarsa gaba ɗaya, wanda wannan ba su da yawa a cikin halittun Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suke cewa babu Allah gaba ɗaya, ko kuma su fanɗare ta hanyar ɗaukan wasu suna sifanta su da sifofin Allah, ko kuma ta hanyar korewa Allah sifofin kamala. Ya zanto ana sifanta Allah da wasu sifofi na nakasa, sifofi na tawaya, sifofi na koma baya. Wannan duk aiki ne na ilhadi. A da can in aka ce ilhadi ana nufin waɗanda za su fanɗare wa hanyar Allah da ta manzanni ta fuskar bautar wasu abubuwa ba Allah ba, ko haɗa wasu abubuwa tare da Allah, ko sifanta wasu abubuwa da sifofin Allah. Waɗanda ana kiransu mulhidai. Wa zarul ladina yulhiduna fi ayati, kabar fi asma'i, kabar waɗanda suke ilhadi fi asma'i. Innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Allah ce waɗanda suke ilhadi a cikin ayoyin ba za su ɓoye mana ba, wato waɗanda suke fanɗara a cikin lamarin ayoyinmu, waɗannan ba za su ɓuya gare mu ba. To amma wato a tarihin aka ce ilhadi ana nufin wannan. Har ila yau daga cikin ma'anar ilhadi da aka sani a da, kamar waɗanda za su riƙa da'awar su ma alloli ne, kamar da'awar da Fir'auna yayi, ma alimtu lakum min ilahin ghairi ko ana rabbukumul a'la, cewa shine ubangijinsu mafi ɗaukaka, ko babu ba su da wani abun bauta sai shi. Da waɗanda za su riƙa suka riƙa da'awar cewa Allah subhanahu wata'ala yana haɗewa da wani daga cikin halittarsa shi ma ya zama Allah, ko ya sauka jikinsa, ko su haɗe su zama Allah, kamar da'awar Nasara da suka yi na cewa Annabi Isa alayhi salam ɗan Allah ne, ko da shi da mahaifiyarsa duka alloli ne, ko kuma da'awar Yahudu na cewa Uzairu ibn Allah, cewa Uzairu ɗan Allah ne. To duk wannan a da ana kiran shi ilhadi. Haka nan waɗanda suka riƙa da'awar ittihad da hulul da wahdatul wujud, a da duk waɗannan ana kiransu ilhadi. Akan kirawo su Ibn Arabi, irin su Al-Hallaj, irin su Al-Afif Tilmisani, irin su Sadruddin Al-Qunawi, Sadr al-Qunawi, da duk ire-iren waɗannan da suka riƙa da'awar cewa Allah subhanahu wata'ala yakan haɗe da wani abu na halittarsa su zama ɗaya, ko kuma kowane abu da zaka gani a bayan ƙasa Allah ne. To duk waɗannan a da ana kiransu mulhidai, wanda suka fanɗare wa hanyar Allah da hanyar manzannin Allah subhanahu wata'ala. To kaga a nan ba kore samuwar Allah suka yi ba da aka kira wasu mulhidai, ba ana nufin sun kore babu Allah ba. A'a, sun ma faɗaɗa ne har ma suka sifanta wasu daga cikin bayansa a matsayin alloli. Sun jingina allantaka ga wasu daga cikin halittunsa, don haka aka kira su mulhidai. To amma daga baya an riƙa kiran waɗanda suke sifanta, suke cewa babu Allah, suke cewa babu Allah, cewa kowane abu ka gani na ce ta samar da shi, kawai ɗabi'a ce ta sa ya samu, haka ɗabi'ar nan ita ce take samar da komai. To waɗannan su kuma daga baya an riƙa kiransu mulhidai. Amma kalmar ilhad asalinta za ka samu ba wannan take nufi ba, ba wannan ma'anar take nufi ba. Saboda haka aka ce ilhad a da ana nufin waɗanda suke ma cewa alloli da yawa ne, ko su fi so cewa kowa Allah ne, ko su ce Allah yana haɗuwa da wasu daga cikin bayansa su ma su zama alloli. Waɗanda ana kiransu da ilhad ne. Amma daga baya ilhad sai ya zama yana nufin, ana nufin kawai kore samuwar Allah gaba ɗaya. Masu kore samuwar Allah gaba ɗaya a tsawon tarihin kafuwar duniya ba su da yawa, saboda ayoyin da suke nuna tabbatar akwai Allah suna nan birjik, sun kewaye kowa da komai. Shi yasa zaka ga ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba sai ya suranta wani abu da sunan Allah subhanahu wata'ala. Ya suranta rayuwar Allah subhanahu wata'ala, ya suranta wasu da sunan cewa alloli ne, ababen bauta ne. A wannan ayat ta Suratu Taghabun ɗin zuwan karanta ta mun fassara ta, sai dai kawai.
Ka ce ba mu yi sharhi ba dai, amma mun eh ba mu fassara ba ne ko kuma ba mu yi sharhi ba? A to, daban ba mu yi sharhi ba, ba mu fassara ba. Eh. To sai a haƙuri, an wuce nan. Ka je ka nemi tafsiri. To saboda haka a waɗannan an riƙa kiransu mulhidai a yanzu, wanda a da can ba su ake cewa mulhidai ba. A tarihin kafuwar duniya masu ilhadi bai, wato bai da yawa na cewa babu Allah, saboda abubuwa da yawa da suka kewaye da ɗan adam. Shi yasa ɗan adam ko da ba a aiko masa annabi ba, waɗanda suka rayu a wasu lokuta da babu annabawa sun yi ta hasashen to me zai zama shine Allah. Dole dai domin fitira za ta nuna musu cewa akwai wani abu wanda ya fi komai ƙarfi, ya fi kowa ƙarfi, kuma abubuwa duk a ƙarƙashinsa suke. Dole su yi sai sun yi ta wannan binciken, ko dai su dace ko su kasa dacewa. Dacewa a samu gane Allah cikakkiyar ganewa, wannan sai da wahayi. To wahayi shi yake tabbatar da sifofin Allah yadda suke. Amma dai ɗan adam zai riƙa shu'urin cewa lalle akwai wani abu, wani supernatural power wanda shi yake tafiyar da komai da kowa. To shi ne sa zai tafi yana ta bincike, sai ya duba cikin abubuwan da yake gani me yafi bashi tsoro. Wani lokaci sai kawai ya ce shi ne Allah, saboda ya fi tsoronsa. Ko ya duba wata dabba cikin dabbobi ya mai da ita Allah, ko saboda ya fi amfanuwa da ita, ko yana ganin amfaninta sai ce ita ce Allah. Ko ya duba rana da wata, kasance wasu halittu ne da suke bashi mamaki, kuma ya kasa gane ta yaya suke gudanar da ayyukansu ko tafiyarsu, to sai danganta musu allantaka. Ko ya duba wani ruwa, wani kogi, sai ya jingina masa shi ne Allah. Ko ya riƙa kiran wasu iskokai ya ce su ne Allah. Dole dai sai ya yi tunanin akwai wani abu dai wanda shi ne ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai. Don haka ɗan adam ba zai zauna kawai ya riƙa jin cewa ai komai shi ya kansa ba, ba wani abu da yake sarrafa kowa da kowa. To shi yasa sai zanto ɗabi'ar ilhadi ba ta da yawa. Yanzu za mu ga Alƙur'ani bai ta magana akan su ba, bai ta magana akan su ba. Ɗan kaɗan Allah ya yi ishara zuwa ga dahariyun, ba ya lukuna illa dahar, cewa daɗewa ce ta sa suke mutuwa. Ishara ce Alƙur'ani ya, amma ba a tsaya a yi ta bayanin su dalla dalla yadda ake ta magana shirka ba da mushrikai, saboda shirka da mushrikai su suka fi yawa. A ce mutane sun ɗauki sifofin Allah ko ayyukan Allah sun dangana wa su, amma maganar a ce babu shi kwata-kwata, wannan wani abu ne wanda ya yi ko ya fita daga ɗabi'ar fitira. Haka ko shi wanda zai fito a yau yana cewa babu Allah, komai nature ce ta yi shi, to shi ma a karan kansa akwai zai shiga wani yanayi da dole sai ya yi tunanin komawa ga Allah ɗin. Saboda haka wani abun akwai shaƙiyanci, akwai iskanci, akwai isgili, shi zai sa a yi hakan. Amma mutum ya keɓe da kansa sai ya ji wani damuwa da zai riƙa tunanin wani wanda zai cece shi, wanda yake sama da kowa. To da yake zamani ne na komai an mai da shi wasan kwaikwayo, an mai da shi drama, a rayuwar su ake da drama. Mutum yana ganin gaskiya ya santa, amma sai ya take ta, ya ta shaƙiyanci a fili, kamar yadda Fir'auna ya riƙa yi. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Suna jayayya da gaskiyar da Annabi Musa, amma a ransu sun sani, sun sani. Laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair. Annabi Musa ya ce wa Fir'auna, ka sani, ka sani, wannan hujjojin babu wanda ya saukar da su sai ubangijin samai da ƙasa. Saka Fir'auna ya sani, ba wai bai sani ba, kawai wasa ya riƙa yi da hankalin mutanensa. Fastakhaffa qaumahu fa ata'u. Ya rena hankalinsu ne suka yi ta masa biyayya, amma a ransa ya abin nan. Shi yasa lokacin da ta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana min al-muslimin. Da ya ji halaka sai ya ce ya yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani da shi, wato Allah.
Shi ma yanzu yana cikin wanda suka miƙa wuya. Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu bayan kayi aika aikar da kai a baya, ka zanto cikin mabarnata, yanzu kuma da kaga halaka, kaga mutuwa gadangadan, ka ce kayi musulunta. To saboda haka ko waɗanda za su fito yau suna inkarin samuwar Allah subhanahu wata'ala, su kansu a karan kansu in suka koma gefe sun san cewa ƙarya suke, sun san ƙarya suke. To nan da yake cewa ta'tilul mulhidin, su ne waɗanda suke korewa Allah subhanahu wata'ala sunayensa da sifofinsa, su yake nufi a nan. Su ne wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, bar waɗanda suke yin ilhadi a cikin sunayen Allah. Ilhadi a cikin sunayen Allah shine ka korewa Allah wani abu daga cikin sunayensa ko ka kira shi da sunan da ba sunan shi ba, kamar yadda Qatada yake faɗa. Ka kira Allah da sunan da ba sunan shi ba, abinda bai sa wa kansa a matsayin suna ba, ka riƙa kiran shi da shi. Kamar masu zikiri suna cewa hu hu hu, sun kira Allah shine hu. Allah bai kira kansa da suna hu ba. Kalmar huwa zamiri ne da yasduqu ala kulli ahad, duk wani wanda yake muzakkar ne mufrad za'id kana ya ce masa huwa. Saboda zamiri ne da baya nuna wani yabo a cikinsa, ba wata sifa ta yabo a ciki, ba kamar ar-rahman, ar-rahim, al-malik, al-quddus, zaka ka sunayen Allah duka akwai yabo a ciki, amma kalmar huwa ba yabo a cikinta. Saboda mutum ya zo yana zikiri wai yana cewa Allah hu hu hu, wannan yana cikin ilhadi, yana daga cikin ilhadi a cikin sunayen Allah. Allah bai kira kansa da suna hu ba, har ma wani ya rubuta wai shi kitabu hu, wai kawai saboda wai saboda Allah ne hu. To wannan yana daga cikin ilhadi. Haka nan duk wani wanda zai tinkari sifofin Allah ya riƙa korewa Allah abinda wannan sifofin suka ƙunsa, da da'awar cewa in aka tabbatarwa da Allah wannan sifar to an kwatanta shi da wani abu na halittarsa. To wannan shi ma ilhadi ne, kamar da zai korewa Allah istiwa'i, sifatullahi al-khabariyya ko sifatullahi al-fi'liyya wadda suke allati tata'allaqu bi mashi'atihi. Allah yana yin wasu ayyuka waɗanda suke da alaƙa da ganin damarsa, kamar istiwa'insa, kamar nuzul ɗinsa, saukarsa, kamar maji'insa, zuwansa. Duka waɗannan sifofi ne da Allah ya sifanta kansa da shi. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, ya sifanta kansa da daidaito akan al'arshi. Haka nan ya sifanta kansa da maji, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, ubangijinka ya zo, ya sifanta kansa da wannan sifofi. Haka nan ya sifanta kansa da nuzul, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira muttafaqun alaihi, hadisin nuzul, yanzilu rabbuna. To duk waɗannan sifofi ne da malamai suke kiransu sifatul khabariyya ko sifatul fi'liyya. Ayyuka ne, sifofi ne na ayyukan Ubangiji subhanahu wataala da yake yi, kuma sifofi ne allati tata'allaqu bi mashi'atihi. Sabanin sifatullahi dhatiyya, akwai sifofin Allah na zati, wanda wannan ba a cewa Allah in ya ga dama ya in ya ga dama ya ki, kamar sifarsa ta ilimi, kamar sifarsa ta ji da gani, ba ce Allah in ya ga dama ya ki ji ba, in ya ga dama ya ki gani. Allah baya ya sifantu da sifar ji da gani, sifa ce ta zati. Haka nan sifarsa ta hannu da ya sifanta barakallazi biyadihi almulk bal yadahu mabsuutatan, sifofinsa da sifarsa ta hannaye da ya sifanta kansa, duk waɗannan sifa ne na zati. To duk waɗannan sifofi tabbatar da su tabbatar da kamala ne ga Allah subhanahu wataala. Kore wani abu daga cikin waɗannan sifofi ilhadi ne, ilhadi ne. Ka kore wa Allah sifar istiwa'i, ka ce saboda in ka sifanta shi da sifar istiwa'i ka kwatanta shi da aikin wani daga cikin halittunsa, to wannan kai ilhadi. Saboda sifantuwar Allah da wata sifa, sannan wani daga cikin mahaluki shi ma ya sifantu da irin wannan sifa, baya nuna daidaito, baya nuna kuna daidai da Ubangiji a cikin sifantuwa da wannan sifa. Sifar Allah Sifa ce ta kamala, yana sifanta da wannan sifa ala wajhil kamal. Amma duk wani ɗan adam da zai sifantu da wata sifa, to akwai nakasa a cikin sifar. Allah ya sifanta su da ji da gani, ɗan adam ma yana ji yana gani, wa ja'alnahu sami'an basira. Amma da jin Allah da ɗan adam ɗaya suke? Ba ɗaya suke ba. Kai jin ka yana da iyaka, akwai sanda za ka yi nisan da ba za ka jiyo duk kowane irin sauti ba. Haka nan ganin ka yana da iyaka, akwai iya inda ganin ka zai tike, akwai abin da ba za ka gano ba. Zai yadda gurin da yake da duhu baya baya can, ta yaya ba gilas ba ko me nasa zan gano yake can. To amma Allah subhanahu wataala la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake buya ga Allah subhanahu wataala. Saboda kaga duk da cewa an ce maka sami'an basira, ba daidai yake da Allah huwa sami'ul basir ba, ba daidai kuke ba. Sifantuwarka da wannan sifar ba ta nuna kun yi daidaito da Allah, kuma kasancewar ka sifantu da sifar ba ta sa a korewa Allah sifarsa. Sai a ce Allah baya ji baya gani saboda kai ya ci kana ji kana gani, ba za ka yi wannan ba. Sai dai kasancewa jin ka daban da na Allah, ganin ka daban da na Allah, naka ya kasa, babu ma kwatance. To haka nan duk wata sifar da ya sifanta kansa da ita, to ka ɗauke ta akan wannan ma'aunin, ka ɗora ta akan wannan mizanin, ka huta. Ita shine mizanin da ya kawo a ƙarshe na ayar da ya ambata. Shi yasa ya ce kamata nazzaha an shabahil makhluqina, kamar yadda ya tsarkaka daga kamanceceniya na ababen halitta. Saboda haka ita gaskiya ko aƙida ta gaskiya, aƙidar Ahlus sunna tsaka-tsaki ce tsakanin aƙidar masu ta'atili, masu wofintar da Allah daga sifofinsa, wato korewa Allah sifofinsa, da kuma aƙidar masu kwatanta sifofin Allah da wasu daga cikin halittunsa. Domin an samu almushabbiha waɗanda su suna kwatanta Allah ne da sifofinsa na halitta. Kowace sifa ta zo daga cikin sifofi da ɗan adam ya siffanta da ita, sai su ce to Allah ma irin wannan sifar gare shi. To kaga wannan kwatanta Allah ne da wani abu daga cikin halittarsa, wanda kuma Allah ɗaya yake a cikin komai ɗinsa, komai ɗinsa, ahadiyarsa a cikin komai ne, a cikin asma'i, sifati wa asma'i wa af'ali, babu wanda yake tarayya da shi a nan. To saboda ita aqida ta sunna tana tsaka-tsaki, ba a korewa Allah sifofinsa da ya sifanta kawo kansa, sannan ba a kwatanta waɗannan sifofi da sifofin halittunsa. Ya tabbata Allah ya sifanta da sifa iri kaza kamar yadda ya zo a aya kaza, ya sifanta da sifa kaza kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da ita, amma duka sifofin nan nasa ba su yi kama da sifar wani daga cikin halittunsa ba. Sifa ce da ta dace da shi, kuma shi ya bar wa kansa. Shi yasa malamai suke cewa ba a tamthili ba kuma a takyif, ba a kwatanta sifarsa da sifar wani daga cikin mahaluki, kuma ba za a ce za a yi bayanin kaifiyarta ba, a ce ga yadda take. Shi ma baka tunda kaifiya wani abu ne wanda sai idan ka gani ya yake sannan za ka iya bayanin kaifiyarsa. Shi kuma la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Gannai ba sa iya riskarsa, saboda da ganinka ba za ka riski wato ka kewaye da sanin haƙiƙanin Ubangiji ba. Saboda sai dai ka tsaya inda Allah ya sifanta kansa da shi da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya iya nan. To nan Ahlus sunna suka tsaya, ba su kore wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa ba, ba su kuma kwatanta waɗannan sifofin da sifofin mahaluki ba. Tunda shi karan kansa mahaluki ya san akwai wasu abubuwa da yake tarayya da su a sunayen wasu sifofi, amma ya san da bambanci. Kana tarayya da dabbobi a sifofin da kake da su, a sunayen waɗannan sifofi. Kana da ido, dabba ma tana da ido, kana da ƙafa, tana da ƙafa, kana da hannu, tana da hannu, amma kowa da irin nashi, kowa da irin nashi. Aka ce hannun raƙumi, ba za ka ce irin nawa ba ne, ba za ka kawo wannan ba. Ka san da an ce raƙumi to ka san nashi daban. An ce hannun sauro, ka san ba irin na raƙumi ba ne. Ba ka ce hannun sauro ka ce yaya yake, daidai yake da na raƙumi. Saboda haka da zarar an yi idafa, idafa tufidu takhsis.
Da zarar ka yi izafa ka ce hannun kaza, to wannan abin da ka raba wa sifar hannun za ta keɓance masa wata sifa ta shi ta musamman. Saboda haka da ka ce yadullahi, to ka ga magana. Da ka ce yadullahi, kamar a cikin halittu ka ce yadul ba'udi, hannun sauro, to ka san ba hannun daidai ke da na raƙumi ba, ba dai yake da naka ba. Daga zarar ka ce sauro, shikenan ka kawo bambanci tsakanin wannan da wannan. To haka Ahlus sunna suke ɗaukan abun. Shi yasa ce falaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Duk wanda ya ɗauki wannan ma'aunin da Allah subhanahu wataala ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, to ya huta da dukkan wata dirkaniya, da duk wata falsafa, da duk wani wato wasu dabaru da za a shigo da su a cikin sha'anin tauhidi. Ka tabbatarwa da Allah, ka kore wa Allah kamanceceniya. Laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya kama da shi, babu wani abu da ya kama da shi. Kaga wata kafin ma da aka ƙara a ciki, laisa ka mithlihi. Za ya ce laisa mithluhu shay'un, za ya ce laisa mithluhu shay'un, babu wani abu kamar sa. Sai aka ce ka mithlihi, wato ko tamkar tamkarsa ma babu, bare a samu tamkarsa. Wa huwa as-sami'ul basir, shi mai ji ne mai gani. Aka kore kamancece da kuma aka tabbatar masa da ji da gani, wanda kai ma kana da awar kana ji kana gani, amma farkon ayar ya nauna maka jinka daban nashi daban, ganinka daban nashi daban. To haka nan hannunsa daban nashi daban, daidaitansa daban naka daban, zuwansa daban naka daban, saukarsa daban taka daban. Saboda laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Sannan malam ya ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kuma shaida cewa Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wa khiratuhu min bariyatihi, kuma zababbansa ne cikin halittunsa, wa safwatuhu min khaliqatihi, kuma tataccen zabi ne daga halittunsa, wa aminuhu ala wahyi, kuma amintaccensa ne bisa wahayinsa, wa safiruhu bainahu wa bain ibadihi, kuma dan aike ne tsakaninsa da bayinsa, a'raful khalqi bihi, wanda yafi kowa cikin halittu saninsa, wa aqwamuhum bi khashyatihi, wanda yafi kowa tsayawa da tsoronsa. Za mu tsaya a nan sai bayan kiran sallah insha Allah za mu ci gaba. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.